Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Ban ci amanar marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ba, masu faɗin haka wallahi ba su kyauta min ba, cewar Alaramma Gwani wanda ya gwanance wajen jawa marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi baƙi. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya lokacin da aka yi ƙadiyyar Iyaka na Abudu wa Iyaka Nasta'in, akwai alaramman da ya gwanance wajen jawa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi baƙi, inda alaramman Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin yake bayyana cewa tun yana ɗan ƙaramin sa, ma'ana dai bai balaga ba, yake wajen Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda a shekarun baya lokacin da ya fara girma sai da aka buɗe masa shago ya bar wajen da'awar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi shekaru aru-aru. Amma daga bisani bayan hanya ta haɗa su da marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya bayyana masa cewa ya ga baya ganin shi, a cewar alaramman, inda yake bawa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin labari akan an buɗe masa sabon shago ne, shi yasa ya daina ganin shi a masallacinsa. Inda yake bayyana cewa bayan ya bar gurin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin bai canza masa ko a fuska ba, amma sai dai da za a yi wani karatu ya kira shi domin ya zo ya yi. Hakan ta sa shi ya ƙara jin cewa lallai marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi mutum ne wanda za a zauna da shi, domin kuwa ya nuna masa halin da a zuciyarsa bai taɓa tsammani ba, ya zata zai gani daga fuskarsa amma bai gani ba. Hakan ta sa ya ƙara dawowa wajen marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda har ta kai sai da mutuwa ce kaɗai ta raba su da marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda a yanzu Alaramma ya maganta dai kan abubuwan da ya faru tsakaninsu da marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da shawarwarin da ya bayar, inda ko da ɗan jarida yake tambayar sa yanzu me yasa aka daina ganin ka a sha'anin masallacin marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, inda a nan ma dai ya magantu Alaramma. Bara kuma ku ji irin maganganun da muka ɗan tsakuro muku game da shirar tasa, ga kuma abin da alaramman ya ce, ku ji ku saurara. Allah sarki rayuwa.
Da kaddarawan shi da shi ne na yi ta manejin rayuwa na tun ina talle, ina zuwa wajen traffic ina sai da yaji a nan garin Bauchi. Ban manta akwai ran da wani ya taɓa kira na, na ɗauka zai ban shawari ne, yake ce mun, "Haba alaramma, kana alaramman Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, a cewa kana bin wajen traffic kana sai da yadi, wannan sana'a ne ai irin na 'yan ƙauye." A lokacin da ya gaya mun wannan magana ya mun zafi, amma ƙara mun himma yayi. Na ce to lalle daga sana'a irin na ƙauye. Da wannan sana'a da yake renawa irin na 'yan ƙauyen, da shi ne na sayi katafaren fili a bayan airport, wanda da shi ne kuma na fara gina, wanda har Allah ya bani iko na gina gidan kaina. Ban mantawa ina kai mu kaya ma'aikatun kiwon lafiya ne ina, wallahi akwai ran da na wani kwastoma na, wani dalili ya sa ya zo ya ga gidana. Da ya ga gidana, ya ga babban gida, ya ga katanga ya gewaye gidan, ya ce mun, "Nan ne gidanka?" Nake eh. To sai na ga kamar mutumin kanshi ya ji mamaki a yanda yake kallo na nake talla yadin, bai kamata a ce nan ne gidana ba. To daga nan ma nace kai, lalle wannan zan daina zuwa da wani ma ya ga gidana, su banna a yanda suke jin tausayi na, ni kuma ina ta neman taro sisi na, muna rayuwa a haka. Ina fatan muna fahimta.
Kuma malam ya san kana sai da yadi akan titi?
Malam ya sani, ya sani. Kullum ƙarfafa mun gwiwa yake. Bayan ƙarfafa mun gwiwa, yakan saye na matan shi a wurina, ya saye na yaran shi a wurina. Malam, kayan sallah ma nakan kawo, malam ya siya na iyalansa. Haka ba malam ya sani, ƙarfafa mun gwiwa. Shi yasa wanda yake kallon karatun malam ba a san adadin da malam zai zo karatu ya ce a yi haƙuri, yau da aka wani yake jan baki, malam alaran ma'ana ya tafi sari ne Kano, kun san ɗan kasuwa ne, za mu yi taɗin kasuwa don mu gaya masa ga matsalolin 'yan bashi, ga abu, zai ban shawari, zai ƙarfafa mun gwiwa. Haka aka yi ta rayuwa. Wannan dai shine a taƙaice.
Na bayan rasuwar dakta, mutane suna ta tambaya cewa duk wasu harkat da ake a cikin masallaci an ga ɗaukewan alaramma. Kowa zai ce, a ina alaramma? Ko wani matsala ya faru ne? Ya aka ba a ganin fuskan alaramma? To shin ko akwai wani dalili da ya sa hakan ya faru, ko dai harkan kasuwan ne?
To alhamdulillah, cikin ikon Allah da kaddarawar shi, da farko dai dukkan waɗanda muke Tare a Dutsen Tanshi, ni ba wani da wani mutum guda ɗaya wanda wannan shine abokin gabana ko nake jin haushin shi ko nake jin haushin da'awansa. Dukkaninmu nan akwai zaman lafiya tsakanin da duka masu karantarwa, kuma akwai kyakkyawan fata da manufa. Sai dai duk lokacin da ɗan adam wani abu makamancin haka ya faru, akwai wanda yake zai iya jurewa, baya ganin malam a gefensa, ya ci gaba da jan karatu, a ci gaba da komi da shi. Akwai wanda kuma sabonsa da malam, kamar iri na, gaskiya ba lalle ba ne na iya samun kwanciyar hankali 100% yadda muke yi da malam. Malam ya mai da ni kamar abokinsa, kamar sa'a, ya zama kuma zan iya zuwa in je in jamo wani karatu 100% mu ci gaba da yin yadda muke da malam, ba lalle ba ne. Don wanda duk ya ga karatu na kusan farko farko da na fara zuwa na ja bayan malam ya rasu, Allah, akwai ran da nake kan kujera, duk wanda ya gani muna tare, Malam Ali yake miƙa min ta'aziya. Wallahi ban san lokacin da na ji na razana ba, razana ma ne akan kujera. To da haka wannan dan wani abu ne wanda ba komi don tsawaita magana a nan wurin ba. Kawai ni na fi kowa sanin kaina, kuma ni na fi kowa sanin uzurori na, kuma ina fatan alkhairi wa duk wanda suke karantarwa tare da addu'an cin nasara. Ina fata insha Allah wannan abubuwa da ake rashin gani na wajen karatu, ina ba da haƙuri, waɗansu uzurori ne da waɗansu dalilai wanda ni na ba su a karan kaina, kuma da zarar sun koyi, insha Allah komai zai zo a ci gaba da yin 100%.
Kusan zan iya cewa Najeriya gaba ɗayanta da kusan ƙasashen duniya ta ɗau zafi, ta ɗau zafi, ta yi wuta sosai lokacin da ake ta maganin cewa an samu wani malami a Bauchi ya munana ladabi ga Annabi, ya ce baya neman taimakon Annabi. Ƙasa ta yi ɗumi ko ta ina. To a lokacin da wannan abin ya faru, shin wani irin ƙalubale aka fuskanta a daidai wannan ƙadiyya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dangane da qadiyyar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bil haqiqa tabbas lokacin da malam yayi wannan magana, ni ne ma na ja ayan. Lokacin da muka zo muna ƙarshen Suratul Hajji a tafsirin da muka saba yi ni da malam, lokacin ayoyi na tauhidi, yanda yake wa jahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabikum wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj, millata abikum Ibrahim huwa sammaykum almuslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala an-nas, ko faqimus salata wa atuz zakata wa'tasimu billahi huwa mawlaykum fa ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Wannan ita ce ayan farko da ta fara tada har aka iso qadiyan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To tabbas gari ya ɗauki zafi, Najeriya ta ɗauki zafi, duniya ma ya ɗauki zafi, amma Allah ya taimaki malam ya tsaya tsayuwan daram akan kaban shi. Me yasa? Saboda ni abin da nake kyautata zato cewa ya yi karatun shi saboda Allah ne. Kuma duk wanda ya san qadiyar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yake bibiyan karatu, ba kan malam aka fara ba, kai dai kawai na malam ne ta ɗumi. Wallahi ranar ina jin tafsirin Malam Jafar na Suratul An'am, ba zan iya tuna numban ba, sai na ji exactly irin abin da ake tuhumar Malam Idris da shi, Malam Jafar ma ya faɗa, amma why not shi bata tashi akan shi ba? Sai na bari abu, na zo ina bibiyan karatun, Allah ya ji karre Kala Rawi, sai na taba jin Kala Rawi ma da santin nan na abin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, shi ma na ji a karatunsa. To me yasa akan malam? Kawai sai na ɗauka Allah Ubangiji Ta'ala yana da hanyoyi daban-daban da yake so ya ilmantar da al'umma, ko dan waɗanda ba su gane ba Allah ya sa su gane, ko kuma waɗansu sun gane amma Allah yana so ya ƙara ganar da su, ko kuma waɗanda suka gane ɗin Allah ya ƙara tabbatar da su. Tunda Annabi da kansa Allah ya ce walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idan la'adhaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamat, har zuwa ƙarshen aya ɗin. To Allah yana so ya tabbatar da hatta waɗanda suke ganin sun gane ɗin, ire-ire na ire-iren wasu ustazai, su ma su daɗa ganewa ne. Ni abin da na ɗauka kawai kenan. Allah kuma yana da hanyar da yake isar da saƙonsa, ba iya wannan wanda na faɗa ba, wasu ma ba mu san su ba. Ni kawai na ɗauka wannan abun wani karatu ne, wani abu ne wanda Allah yake so ya jaddada tauhidin mutanen zamanin, tunda hatta a ustazai da ake kallon su su Ahlus sunna ne, akwai waɗanda a lokacin qadiyyan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in me suka ce? Suka ce tsakani da Allah su ba su.
Fahimci ƙadiyyan ba sai a yanzu da Allah ya kaddara ta tashi. Ahlus sunna ba, to ina ga wanda ba ahlus sunna ba? Dan ya ce bai gane ba, ina wanda yake jeji, yake ƙauye? Ina fatan muna fahimta. To da haka Allah Ubangiji ta'ala ya yi amfani ne da da'awan malam dan ƙara jaddada tauhidi a zukatan bayinsa, mu san cewa ba a roƙon kowa sai Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗin nan ya ƙara tabbatuwa a cikin zukatan mutane. Wannan shine kawai abin da ɗauke ya qadiyan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Akwai wani sound da yake yawo wanda zaka ga mutane suna yawan amfani da shi a TikTok ne, a sauran kafafen sada zumunta, musamman muryarka, zaka ji ana kana "kalla kalla kalla". To menene wannan? Me ya ji hau wannan abu? Kuma me yasa iyakan wannan zaka ji ana kalla, shi kuma yana kai, yana kalla, kana kai?
To Wannan duk wanda ya san ni da malam, na farko ya san karatunmu muna yi ne, alhamdulillah. Ina kyauta zato duk wanda yake tare da malam ya san malam yana iya bakin ƙoƙari ya ga an yi abu dan Allah. Abu na biyu kuma, duk wanda ya rayuwa da malam zai ga malam mutum ne mai sakewa yayin karatu. To kuma duk wani malami da yake so ya yi da'awa a ƙasar nan, matuƙar baka da alaramman da wani lokaci da ka zo za ka yi magana akan wani abu, zai rinka ganin ayoyin Qur'ani suna zuwa masa from different different angles. Ina fatan ma fahimta. Ka dinga ganin su kawai ta ko ta ina suna ƙoƙarin zuwa maka. To in mutum baya da irin wannan alaramma din, to ba lalle a cimma abin da ake so ba. To da haka wannan ma wani magana ne malam yake yi akan wani gaban da haka kawai sai na hararo cewa lalle waɗannan ayoyi su suka fi dacewa da a jawa malam a daidai wannan gaban da yake yi. Ina fatan muna fahimta. Kusan wannan shine a taƙaice, wanda ba na tsawaita sosai akan abubuwa.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na muryar maganar da ɗalibin marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin yake bayyanawa. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a koda yaushe.